Na huɗu shine mutum ya riƙa tuna mutuwa. Don Allah ka daure kafin ka fara sallah a gama, don Allah ka tuna mutuwa. Ka tuno mutuwa da abin da zai biyo bayanta. Ka tuno yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Yanzu kana tsaye kana magana, Allah yana amsawa. Akwai ranar da za a yi na gasken, shine ranar da zai tambaye ka ne ka amsa. Nan kai ne kake yi, shi ya amsa. Akwai ranar da kuma shi zai tambaye ka ka amsa, sai ka riƙa hararo ranar. Wannan duk zai sa mutum ya samu nutsuwa a cikin sallah. Na biyar shine mutum ya yi ƙoƙari duk abin da zai iya kautar da zuciyar mutum da tunaninsa ya zama ya rabu da shi tun kafin a gama sallah. Kar ka yi sallah a cikin hayaniya, an kunna wani abu mai ƙara mai wanda zai iya ɗauke hankalinka. Kar ka sa wani abu wanda yake da sauti da zai iya jan hankalinka. Kar ka yi sallah kana jin fitsari. Kar ka yi sallah kana son zuwa bayan gida. Kar ka yi sallah kana jin yunwa, ga abinci a kusa da kai. Duk abin da ka san zai iya distracting ɗinka, kar ka bar shi sai ka gama shiri kafin ka fara sallah. An fahimta? Yana cikin abin da yake kawo nutsuwa. Sannan na shidda shine mutum ya yi iya ƙoƙarinsa ya zama a cikin sallah yana mujahada da zuciyarsa akan shaidan. So da wannan duk abin da na faɗan nan zai zama kana ja, shaidan yana ja. Kana so ka yi, shaidan kuma yana ƙoƙari sai ka maka tunanin kaza, sai ka yi ƙoƙari ka cire. Tunano maka da damuwa kaza, sai ka yi ƙoƙari ka ture. Dama jihadi ake, walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kana ja, shaidan yana ja, kai kuma kana ƙoƙarin turewa. Da haka ake yi. Amma in ka fara sai ka bar shaidan ya ja, to ƙarshe zai kwashe maka. Sanabu na bakwai na ƙarshe shine istihdaru thawabil mutarattab ala al-khushu. Shine mutum ya tuno wannan hadisin da muke karantawa yanzu, ya riƙa tuno ladar da aka ce za a samu in kana da khushu'i. Aljanna fa aka ce za a bayar, wajabat lahul janna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kai ƙoƙari har a gama sallar, tunda aka fara ka ji ka samu wannan khushu'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muqbilan biha qalbahu wa wajhahu, ya miƙa zuciyarsa, ya miƙa fuskarsa da gangan jikinsa. To ka tuna tun da ka fara haka kake, haka kake har ƙarshe, kana tuna wannan, sai kuma kana tuna ladan da za a samu. Kana yin sallama, ai kai kam kawai ka ce Allahu akbar, ai an gama, ka samu kawai. Jama'a, an fahimta? Waɗannan su ne abubuwa guda bakwai da malamai suka ce suna taimakawa wajen samar da khushu'i a cikin sallah.